Tufa wata sabuwa. Yanzu-yanzu baristan 'yan Izala ya yi kaca-kaca da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma shugaban ƙungiyar Izala bayan dakatar da babban malamin addini Sheikh Alƙali Zaria. Idan ba ku manta ba, kwana kusan 3 da suka gabata aka dakatar da wannan babban malami Sheikh Alƙali Zaria don ya fito ya faɗi gaskiya akan irin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. Wanda kuma wannan babban malamin addini lallai ba shi ne mutum na farko ba wanda ya fara fitowa ya faɗi gaskiya akan wannan matsala da muke fama da ita ta rashin tsaro. Tunda kowa ya san cewar zaluncin da 'yan bindiga suke yi mana a arewacin Najeriya ya riga ya yawa. Duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya ga wasu fayafayen bidiyo da suka fito marasa daɗi, inda aka nuno wasu mutane daban-daban, ɗaya ana tsalle ana taka cikinsa, sannan kuma ana dukansa, ana cewar lalle ko 'yan uwansa na da kuɗi kuma ko ba sa da kuɗi, ko da su ma za su zama ɓarayi ne, dole su je su yi sata su ba wa'innan 'yan bindiga kamar yadda suke iƙirari. Wanda kuma har yanzu wannan bawan Allah yana tsare, lallai ba a samu damar sakinsa ba. To don kuma wannan babban malamin addini Sheikh Alƙali Zaria ya fito ya kira ga gwamnatin Najeriya da kuma gwamnoni lalle su yi ƙoƙari su ceto wa'innan mutane da hannun wannan azzalumai. To amma kuma shi shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Yahaya Jingir sai nuna cewar lallai hakan ba daidai ne ba. Don me yasa za a fito a soki gwamnatin Najeriya? Tunda shi Sheikh Yahaya Jingir lalle yana daga cikin malaman addinin da suka tsaya suka ce lalle sai an yi Muslim Muslim ticket, ko dai a mana mai kyau ko kuma a mana mai kyau, lalle shi babu ruwansa, abin da yake buƙata kawai a kenan. Sannan kuma haka 'yan arewacin Najeriya suka haɗa kansu guri guda inda aka goya masa baya, wanda a ƙarshe aka zo aka yi wannan Muslim Muslim ticket. To amma kuma mu a ƙarshe baccin Muslim Muslim ticket sun hau, mu kuma sai suka yi mana zalunci zalunci ticket, wanda kuma a matsayin haka suka bar mu yanzu. Ina kowa ya san tun daga mulkin Bola Ahmed Tinubu farkonsa zuwa yanzu an kashe mutane sama da 10,000, sannan kuma an yi garkuwa da mutane wanda sun kai 10,000, sannan kuma an tada ƙauyukan al'umma sama da ƙauye 1000. Sannan kuma in an fito an faɗi gaskiya sai ka ga take yanke jami'an DSS sun kama mutum sun je sun tsare shi, wanda kuma kowa san cewar jami'an DSS da sojojin Najeriya da 'yan sanda gaba ɗayansu ragage ne, ba su da wani ƙoƙari. Domin da suna da ƙoƙari, ni na tabbatar wayannan 'yan bindigan da tuni an riga an kawo ƙarshen su. To amma an bar 'yan bindiga suna yin yadda suka ga dama. Sannan kuma jama'an gari idan sun kama ɓarawo sun kashe shi, sai ka ga 'yan sanda sun zo cike da mota da baƙaƙen kaya da bindigogi, wanda kuma kwata-kwata bindigogin ba su da amfanin komai. Sai ka ga an ce kai da kai kisan nan kai za a ƙoƙari a kama a kai ka gidan yari a tsare ka. Kaga mai laifi daban kenan, wanda a kama daban. Amma su 'yan bindigan nan a rana ɗaya za su iya zuwa su kashe mutum 300, sojoji suna kallo, 'yan sanda suna kallo, sannan gwamnoni na kallo, shugaban ƙasa na kallo, 'yan majalisu suna kallo, kuma babu wanda zai ɗauki mataki. Amma ku kuma idan kuka rama kuma sai a ce ai ku kun ɗauki doka da hannu. Saboda tsabar son zuciyar da muke fama da shi a ƙasar nan tamu Najeriya, yau muna ji muna gani an waye gari ɗan bindiga ya fi talakan Najeriya gata, domin shi ne zai zo ya kashe mutum, sannan kuma ya kwashi iyayensa ya kai daji ya ce a bashi miliyan 10 kuma a ɗauka a bashi. Shi ko talakan Najeriya ma yanzu kuna kallo duk irin alƙawarin da 'yan siyasar nan suke ɗauka a ƙasar nan tamu Najeriya ba sa cikawa. Sannan idan ya kuskura ya fito a kafafen sada zumunta ya kira ga gwamnati lalle akan wani alƙawari da ta taɓa musu a shekarun baya, lalle ana buƙatar a yi wannan abin da aka ɗauka na alƙawari, sai ka ga a ƙarshe lalle shine zai zamanto mai laifi. To kaga irin wannan zaluncin da ake koda wani lokaci, matuƙar ba a gyara shi ba, to lalle fa matsaloli inda ƙasar nan tamu Najeriya ne za ka fara fuskantar su. Kuma ni na tabbatar wannan 'yan bindiga lallai, tunda malaman addini sun sha fitowa suna ba da shawarar cewa lallai a daina ɗaukar kuɗi ana ba su, kuma wasu suna ƙin bijirewa maganar malamai, inda kuma wasu suke bijirewa wannan maganar malamai. To lallai watan wata rana za a wayi gari tun kana ɗaukar kuɗin kana bayarwa, za a wayi gari lallai ba kuma kuɗin da zaka ba da. Kaga idan baka yi haƙuri dan Allah ba, to lallai zaka yi haƙuri dan banza, kuma dole kana ji kana gani a kashe naka. Kuma wa'innan 'yan bindigan abin da ya fi kamata lallai shine tun da guri idan gwamnatin Najeriya ba za ta iya kare al'umma ba, to ta ba kowa dama ya mallaki makami kamar yadda ake ta buƙata, tunda hakan ya gagara dan ba zai taɓa yiwuwa ba. Su waɗancan 'yan iskan sa da bindigogi kullum lokacin da suka yi sha'awa su kashe 10 daga cikin su ɗibo su, sannan kuma su ba cikin kuɗin fansa. Haka nan ku sai da ƙaddarorinku da tsiya-tsiya, ku haɗa wannan kuɗi ku je ku kai musu. Wani lokaci ma kai baka taɓa yin bara Ba, amma sanadiyar an kama ɗan uwanka haka nan, dole zaka zama almajiri, ka je kana bara dan Allah dan Annabi a taimake ka. Sannan kuma haka zaka ɗauki wannan kuɗi ka je ka kai ma 'yan bindiga a cikin daji. Abin da zai baka haushi, idan kuma ka je ka gaya ma jami'an tsaro, gashi dai a zahiri kullum suna fitowa suna cewa duk inda ka ga wata matsala ko kuma wani ya zalunce ka, kai ƙara. Su ma idan ka kai musu ƙaran, ba wai bin haƙƙin ka ba za su je su biyo maka haƙƙin ka ba ne ba. Ƙoƙarin da za su yi, lalle kawo 10,000, kawo 20,000, haka za a dinga maka lissafin banza, ana karɓar kuɗin hannunka. Kaga ka shiga matsala, maimakon su ƙoƙari su fitar da kai daga cikin wannan matsalar da ka shiga, a'a, abin da za su ƙara yunƙuri shine su ƙara tura ka cikin wannan matsala. Kaga matsala ta zama biyu kenan: ga na kama ƴan uwanka can a daji, kai ba su taimake ka da zuwa sun karɓo su ba, sannan ɗan abin da ke hannunka wanda kake ƙoƙari ka je ka samu ka karɓo ƴan uwanka, su kuma jami'an tsaro lalle sun maka hikimomi, shi ma sun karɓe. Sannan kuma idan kai magana ma, take yanke sai a kama ka, ƙara jefa ka cikin wata matsala. Abin da muke fama da shi kenan. To ko da wani lokaci lalle idan ana son ƙasar ta koma daidai, lalle masu mulki su gyara, sannan 'yan sanda su gyara, lauyoyi su gyara, alƙalai su gyara, a tsaya kan gaskiya, a daina karɓar cin hanci da rashawa. Kuma duk wanda ya kawo ƙara a tabbatar an bi mishi haƙƙinsa, ba wai a dinga mishi kwana-kwana ana karɓar kuɗinsa ba. Abin da ke faruwa kenan a wajen shari'a. Sannan kuma ko da wani lokaci kuma rashin irin wannan gaskiya ne da ba a so idan ka fito ka faɗa, idan kana cikin ƙungiya ne sai a ce an dakatar da kai, in ko ba ɗan ƙungiya ne ba, an ga kana da za a kama ka, sai a kama ka a je a tsare ka. Abin da ke faruwa kenan. To idan aka ce yanzu an waye gari yanzu a cikin al'umma babu wanda zai fito ya faɗi gaskiya, kowa sai dai ya je son zuciyarsa, to ni na tabbatar cewar aikin ta'addanci ko yanzu aka fara shi kuma kullum zai ƙara ci gaba ne. To amma idan ana samun irin wannan manyan alƙalai, sai Shek Alƙali Zaria, suna fitowa suna faɗar gaskiya komai ɗacinta, to in Allah ya so da za ka ga an samu sauƙin wasu abubuwa, kuma dole za ka ga shugabanni sun fito sun gyara. Amma an ana samun shakka Yahaya Jingir ire-iren su, to lallai ba taɓa yin gyara a ƙasar tamu Najeriya ba, sai dai kullum aikin ɓarna ya ta faruwa, wanda kuma a ƙarshe shi yasa yanzu kuma yake ta faruwa, wanda kuma an sai za a yi wannan gyara. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Yanzu Alƙali Salihu, me yasa aka dakatar da shi daga tafsiri? Kawai dan yayi magana ya ce a Zamfara akwai wani, akwai wani, akwai wani, ba su komai, ce Allah wadaransu. Idan kalmar Allah wadaransu ita ce kuskure, ta kai matsayin a ce malami an dakatar da shi ya daina tafsiri? Yanzu su da suke da responsibility na abin da ya kamata a yi maganin wannan insecurity a garin su ba, su suka fi laifi ko kuma alkali ne ya laifi? Amma zo ƙungiyar Izala reshen Jos, wasu sun dakatar da shi, wanda dama za ga shugaban kullum yana maganar Muslim Muslim. Shugaban shine ya ce ya je tun daga Jos har Kebbi, wai ba wani insecurity, zaman lafiya ake yi. To abu ɗaya ne yasa muka ɗaga mai kafa. Na farko shekarunsa, na biyu malantarsa, na uku gwagwarmayar da yake yi da kuma wacce a baya muke roƙon Allah ya karɓa masa, ya sa shi a gidan aljanna. Amma dai wannan kuskuren da Izala ta ɗauka reshen Jos kuskure ne. Kawai dan malami ya zo ya magana akan insecurity, ba ku kalli yawan mutanen da ake kashewa ba, yawan mutanen da ake raba su da gidajensu a kore su, yawan mutanen da ake konawa, familin da ake talattarwa a karɓe musu kuɗinsu. Wani family su ba gaba ɗaya ba su haɗa miliyan 20 ba, kuma sai a ce wai sai an biya miliyan 50. A kama musulmi ana dukansu da azumi ana nuna mana. Duk wannan ba laifi ba ne, sai dan kawai ya lissafa wasu mutane ya ce Allah ya wadaransu. Da gaskiya ake so sai a kira shi a ce ka daina ambata suna, ka daina yin mummunar addu'a, amma a je a ci gaba da tafsiri, a ci gaba da caccakar shugabanni azzalumai matsiyata waɗanda suna kallo ana kashe mutane, amma kuma suna yin shiru, ba ruwansu a ciki. Mu abin da muke so shine su yi amfani da dokar ƙasa. Kuma ni ina ba malamai shawara da ɗalibai, kowa ya ringa ƙoƙari yana samun wajensa, ko da daidai da ɗakin tsuntsu ne, a ce nan masallacin ka ne, ana matsa ma a can sai ka zo masallacin ka fara innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Kar ka yadda baka da wurinka. Dole za ka ga abba daidai ba kai magana. Kuma ta inda ya burge ni, shi bai zama irinsu ba. Wallahi sai ya fito ya ce ya karɓi wannan hukuncin, kuma har yanzu yana biyayya ga uwar ƙungiya. Lalle Alƙali Salihu akan wannan ya cancanci ayaba masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan haka ɗaukaka take, ɗaukaka haka take, wataran a taɓa ka a nan, wataran a taɓa ka a nan, daga nan sai ka zama wani abu. Kuma wannan haƙurin da ya da wannan biyayya da ya shine daidai.
Shine daidai. Amma abin da matakin da aka ɗauka a gurinsa, wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Amma shi abin da ya daidai ne. Kuma shugabannin ƙungiyoyinmu na addini na kowane irin ɓangare, na ɗariƙa, na Izala, wallahi sai kun ji tsoron Allah, kun fito an yaƙi wannan mummunan ta'addancin da ake musulmin arewa. Dole sai kun fito. Sai kun fito an yaƙi wannan ta'addancin da ake wa arewa. Wannan responsibility ne na duk ɗan arewa, ba wani mutum daban ba. Wajibi ne da shugabanninmu na ƙungiyoyi, da malamanmu, da sarakunanmu, da manyan 'yan siyasanmu, da manyan masu kuɗinmu, da duk wani mai faɗa aji, wannan bala'in da ya tinkaro, wajibi ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙe shi. Wallahi da a ce mutanen su ringa biyo mu garuruwan mu suna kashe mu, wanda a ce fita muka yi mu gaba ɗaya sai a kashe mu, ai zanto cewa ba mu da ba mu a wannan duniyar. Domin me? Da ka mutu a cikin kaskan, da ka rayu a cikin kaskanci, gwanda ka mutu a cikin ɗaukaka. Akan me sai a zo a ce an yi sulhu da su, su ringa tare mutane, suna ƙwace musu waya, suna ƙwace musu kuɗi? Kuma ce wannan abun ba za a yi magana ba? Dole za a yi magana. Ko da wannan abun zai claiming rayuwarmu, dole za mu yi magana. Da ya ƙarshe dai in kashe mu aka yi, za mu mutu. In ma ba kashe mu aka yi ba dai, dole wata rana sai mun mutu. Wa man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab fal maut wahid. Duk wanda bai je filin daga an kashe shi ba, dole dai wata rana sai ya mutu. Dan mutuwar ƙwaya ɗaya ce, kuma dalilin mutuwar shi kuma yana da yawa. Dalilin mutuwar shi kuma yana da yawa. Mutuwar guda ɗaya ce, amma dalilin ta yana da yawa. Da haka mu abin da ba za mu ba, ba za mu yi rigima ba, ba za mu yi tashin hankali ba, amma tabbas za a zo yanayin da ba za mu yadda wani ba kauye a cikin jeji kawai ya ringa kashe mu muna zira ido muna cewa ƙarfin mu ba. Kuma waɗannan malaman da wanda na lissafa da wanda ma ban lissafa ba, wallahi wajibi ne, burden ne da responsibility akan ku na cewa dole sai an fito an maganin matsalar nan. Domin sanatocinmu ba za su ba, suna can mai yiwa suna wasu daga cikin su suna compromise. Reps ɗin waɗansu ba za su ba saboda compromise, ai mana kaza mu yi kaza. Mai yiwa wannan ne yake faruwa. Gwamnoninmu, gwamnonin da suka ƙi tsayawa su faɗa akan siyasar su ma buni buni saboda tsoro, saboda san abin duniya, suke fita daga inda suke su tafi wani guri, su muke jiran cewa za su yi mana magana akan insecurity? Ba za su ba. Gaba ɗaya sun je sun haɗa a waje ɗaya. Kuma insha Allah sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Da izinin Allah ta'ala, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar. Da izinin Allah sai Allah ya tattara su a waje ɗaya ya maganin su. Wa'annan talakawan, wallahi Allah yana kishin su, Allah kuma yana son waɗannan talakawan. Da haka duk abin da zaka yi wa talaka kana ganin a banza kake yi, a'a, ka jira, ka guji ranar ƙin dillanci. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da dabara tafi miliyan da zai iya maganin dukkan wani azzalimi. Fala tasabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kada ka ɗauka cewa wai Allah ya gafala ne abin da wai azzalimai suke, wai Allah ya manta. Inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar, muhti'ina muqni'i ru'usihim, la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa.